Ta ɓangaren farin jini, ta ɓangaren farin jini, ko ragon, tinkiyan, ko ɗa namiji ta haifa ko ‘ya mace ta haifa, zai yi ta ɓangaren farin jini. Mahaifan ne za ka ƙona ko kuma a daka shi, a busar a daka shi don yana da tauri sosai. Sai a haɗa turare, amma turare nasa Bintu Sudan ne. Ni yanda nake yi, in yi wa kaina ko in yi wa mutane lokacin da nake amfani da shi. Yanzu ba na amfani da shi. Sai dai in ka zo in maka, za ka biya ni in maka. Ƙonawa zan yi. Tokansa ɗin ne nake haɗa turaren Bintu Sudan, sai in zuba wani turare a ciki, sai in baka in ce ka shafa. Za ka ba wani labari. Mahaifar rago kenan. To, mallakan da yake yi fa. Ragon da ta haifi ‘yan biyu, in ba shi ba, tinkiyar da ta haifi ‘yan biyu, in ba ita ba gaskiya na wani baya mallaka, sai wanda ta haifi ‘yan biyu. In ka samu mahaifan ka busar, ɗan kaɗan za ka cire ko ki cire ɗan kaɗan, namiji ko na mace babu bambanci. Ba wani rubutu, ba wani addu'a, ba wani magana, kawai dakawa za ka yi, ba garinsa kaɗan. Ka kira sunan wanda kake so ka mallaka. Billahi lazi in ya shiga cikinsa mutuwa ne zai raba ka da shi. In Allah ya yarda, kuma wannan mujarrab ne. Sirrikan nan da nake bayarwa, ina ba ku don ku amfana da shi. Allah zai bani lada. Wanda ya samu don Allah ya yana. Don akwai wayanda ba su da ƙarfin waya, babban waya, balle su yi TikTok ko kuma su shiga yanar gizo. To, sai yasa ma muka kawo yanzu ga WhatsApp, ga wayoyi a nan. Duk an buɗe wannan ɗin, ina magana suna ɗauka a group group. To za a iya tura wa mutum. Allah ya sa mu dace. Ta ɓangaren samun sa fa, ta ɓangaren samun sa, ɗazu ba na faɗa shi da ‘ya'yan kuɓewa ba. Akwai wanda ba sai ka sa ‘ya'yan kuɓewa ba. Amma shi mahaifar rago bakwai za ka nema. Mahaifan tinkiya bakwai. Busara kaɗan kaɗan za ka cire daga kowanne. Ka nema kan hawainiya guda bakwai. Ka saurare wannan zai yi maka amfani. Don babu ranar da za ka yi amfani da shi. Duk ranar da ka yi amfani da shi sai Allah ya baka. Na yi wa kaina. Ka haɗa su ka daka su. In ka daka sai ka nemi ƙaramin gwangwami ka sa. Ba a saka a roba ko leda. In ka saka ba zai aiki ba. Gwangwami za ka saka, yi kaɗan, ka zuba a bokiti ka ƙara ruwa sai ka yi wanka da shi. Kwana 7.
Ina kan bidiyo na biyu na beguwa, na jinin beguwa, wanda na ce idan ka zuba ɗanyen nono a ciki za ka ga ya tafasa. Idan ya fara tafasa za ka shimfiɗa farin ƙyallen. Ka bari yana zubewa a kan farin ƙyallen, yana tafasa yana zubewa a kan farin ƙyallen, yana tafasa yana zubewa farin ƙyallen, yana tafasa yana zubewa farin ƙyallen. In har ka ga ka yi shi bai yi ba, to ba beguwa ba ne, in beguwa ne haka zai yi. In ka yi shi ka gama, saboda ba kai za ka zuba kan farin ƙyallen ba, shi da kanshi zai ringa kumbura yana zubewa yana tafiya a kai. Idan ka zo ka ga ya daina, sai ka saukar a ƙwaryan. Ka nemi farin ƙyalle, ka nemi waje mai kyau ka shanya shi. Jinin da yake cikin ƙwaryan da ƙwaryan ka haɗa su ka daka, ka shanya. In ka shanya shi ya bushe, ka mayar da shi, ka sa shi a cikin wani gwangwami ko wani abu haka. Ka sa shi a gwangwami ko a cikin wani abu haka, ka ajiye. Farin ƙyallen za ka nemi kuɗi ne, kuɗi ne. Misali, in ka saka naira 5,000 a ciki, ka saka ƙarƙashin filonka ko kuma ka saka a cikin akwatinka na gida, kullum Allah ba zai hana ka 50,000 ba. Ina zuwa, ba na ce maka samun kuɗi baƙi ƙirar ba. Ina zuwa, akwai abun da zan gaya maka. Ka gane? In ka sa 10,000 kullum Allah zai iya baka 100,000. Idan ya yi sati, ƙwaryan da jinin an yi ka daka su, sai ka cire farin ƙyallen ba, amma ba za ka buɗe farin ƙyallen ba. Sai ka ɗiba wannan garin ƙwaryan da aka daka ɗin sai ka yi mishi hayaƙi. In Ka yi mishi hayaƙi sai ka saka inda ka cire. Idan kana so ya haukace, kuɗi kaɗan, no, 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 miliyon 100 da wani abu, miliyon 200, 300, 800, 900. Shi kake buƙata ka ringa samu, ko kuma in kai ɗan siyasa ne, kuɗin ƙasa a ringa baka, a ringa baka control, ko kuma kana kusa da gwamna ba a baka control, ko kuma a'a kana kusa da shugaban ƙasa ya kamata ya baka control. Da bana aikin, bana yi wa ɗan siyasa ma saboda ina jin haushin su. Daga baya ne sun mun alheri jiya, to na ce bari in sa su. Ka gani in ba haka ba ko ka zo ba zan ma ba. Kuma aikin na yana da tsada. Ka gane? Za ka nema gold ne, gold, sisin gold ɗaya wanda akwai buli. Wanda akwai buli. Yanzu ana sayar da shi 550,000. Guda ɗaya ne za ka saka a cikin farin ƙyallen. In kana so ka saka wajen filon ka, in kana so ka saka a jaka. Mai gida, ban ce ma kullum ba fa. Na gold ɗin ban ce ma kullum. Amma duk kuɗin da zai zo ya shiga hannunka miliyan 800, 600. Miliyan 100 kacal zai yi wuya ka samu. Ɗaruruwa ne zai dinga zuwa ko kai. Saboda idan ka je ɗauki wannan abun ka yi shi kafin ya kai sati, Allah ne zai iya ɗaukaka ka, ka samu wani abu. Inda kuɗi zai dawo ne ba na wasa ba, na hauka. Shi muke kira baƙin kuɗi ƙirr. Idan wannan yana ma wuya, kar ka damu, ka nemo kunama guda 60. In ka samu kunama guda 60, kurma, wanda tabbas kurma ne, kowa ya san kurma ne, bai magana. Riga, in ya saka riga ka rigan ya fara yagewa, za ka nema ko kaɗan a cikin rigan ka yaga. Sai ka ɗauki kunaman da na gaya ma, ka haɗa su da tsumman kurman, sai ka haɗa su ka daka, ka daka su tare. In ka daka su tare ka tabbatar sun faffashe, ka shanya, zai bushe. In ya bushe, za ka nema rigar mahaukaci, sai garin ka zuba cikin garin, garin ka zuba cikin rigar mahaukacin ka ringa ɗaurewa. Idan gari ya waye kawai za ka buɗe rigan, tsumman mahaukacin, sai ka ɗiba kunaman nan da wannan da ka haɗa ka daka da rigan kurman. Ka ɗibi kaɗan kawai ka sa wuta ka yi hayaƙi. La ilaha illallah. Mai gida, za ka ga ikon Allah. Ai ka san kuɗi bai magana. Kuɗi baya da baki balle ya yi magana. Kuma kai da kanka ka sani kuɗi ko mahaukaci yana samu, ko kurma yana samu, ko ba haka ba? To, mai gida, wannan babban sirri ne. Kawai yau na yi niyya ne na faɗa. In ba haka ba, waɗannan sirrika ne a ɓoye. Mai gida, idan ka samu fatan ɗan adam, ba kana son kuɗi ba ne? Fatan ɗan adam in ka rubuta alma, alma, ka gasa ka cinye. Ko ɗan da ka haifa zai zama biliyoniya. Ba kai ba, kai kam biliyoniyan ka za ka zama biliyoniya dole ne. Ba na so na faɗa. In ba haka ba na harshen mutum ma zan iya gani. Na harshen ɗan adam, mai gida, in kai shugaban ƙasa ne ko kuma gwamna, su suke amfani da shi. Ba wanda zai iya cewa ƙala. Wannan dai sirrika ne wanda bai kamata a bayar da shi a media. Akwai wani abokina a Cameroon, ya ce shi idan zai yi babban aiki haka ko zai saukar da mutum, zai saukar ma biliyon 10, biliyon 30, dole ne sai ya sa ma zakari namiji da shi suke aiki. Na ce ka ba kanka wahala. Ya ce me? Na ce zakarin da na kare duka kusa iri ɗaya ne, ka nema na kare ka yi amfani da shi kawai. Ka daina ɗaukan babban zunubi. Ya ɗauka wasa ne, sai ya je ya yi duk wurin da yake zuwa duka iri ɗaya ne. Ya yi mamaki, na ce to ka gani karatu yana da daɗi. Ba ma sai ka ba kanka wahala ba, ka ringa kashe mutane kana zunubi. Eh, wannan aikin ma ba aikin kirki ba ne. Aiki ne kawai na ƙarya. Saboda sata ne. Sata kuma ba kyau. Har yanzu muna kan Samu saboda duniya yanda ya dawo yanzu, in baka da shi ba mai kula ka, in baka da shi ba mai zuwa gunka, in baka da shi ba wanda zai girmama ka ba. To Allah ya ba mu. Hijabul Mustafa. Wannan fatan da nake so in gaya ma yanzu kawai dai zan gaya ne, amma waɗansu za su iya mugunta da shi. Shi ma za ka samu kuɗi ba na wasa ba, na gaske. Na gaske, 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 gaske.